الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya ba mu iko da dama ta ci gaba da wannan karatu da muke yi na ilimin koyon harshen Larabci da ƙa'idojinsa a wannan rana ta Litinin da muke yi bayan sallar isha'i a wannan masallaci na Izala na ɗaya a birnin Gombe, kamar yadda muka saba. Allah taimake mu. Mun yi darussa da yawa har ta kai ga mun yi littafi na ɗaya na primary. Gashi yau za mu ƙarasa na biyu na primary. Kuma dama a nan a haɗe littafi uku ne. Idan aka gama na primary kenan, na uku da ya saura, to sai kuma mu shiga na sakandare. Shi ma yadda wannan yake a usulubi haka wancan yake, don mawallafan mutum biyu ne, su suka yi wannan, su suka yi wancan. Saboda haka usulubin karantarwar iri ɗaya ne. Na'am. Allahu akbar. Yau darasi na 60 daidai, kuma yau ne da yardar Allah za mu yi darasi na ƙarshe, ƙa'ida ta ƙarshe a littafi na biyu. Waɗannan darussa guda 60, kun ga inda a ce kullum ake yi, wata 2 kenan fa kawai. Amma mako-mako muke yi, yau mun yi wajen shekara wajen 2. Kuna da date ɗin farawa? Ya kamata. To, za mu ga mun daɗe muna yin wannan littattafai domin ƙa'ida ɗaya-ɗaya muke yi, don kun ce ita ce daidai da ku. Ko? Kamar yadda kuka zaɓi cewa a fara da na primary shine daidai da ku, bisa zaɓin ku muka ɗauki wannan. Amma fa abin mamaki, duk da hakan ana cewa an gane, ana ganewa, ana ganewa. To fa ita matsalar nahawu da sauran darussa na lugha, kowace lugha ce, in dai ka'idar kawai za ka karanta ka santa, ba za ka iya buɗe baki ka yi magana
Shekara 1 da wata 7.
Ƙa'idar ta fito ba. Yau shekara 1 da wata 7 muna yi. Allah ya taimake mu. Kowane harshe a duniya, in dai ƙa'idojinsa kawai za ka koya ko ka haddace su duka, to fa in baka amfani da wannan harshen kana sawa a cikin magana, to fa za a gina bata, an ce ta gina bata shiga ba. Wannan a fili yake, za ka samu mutum masanin ilimin tajwidi a ƙa'ida, a littafin tajwidi zai karantar da kai littafai da yawa, amma in yana karanta ƙur'ani babu tajwidin a ciki kamar yadda ya san ƙa'idojin. Wannan kowa ya san wannan. Saboda haka yin abu da baki shi yake nuna maka cewa ka iya ko ka sani, ba wai ka ci gyaran wane ya ɓata don ka san gun. To kai da ka zo yi ya kai, ko kai sai cin gyara ka iya? Kuna ji jama'a? To saboda haka da yawa za ka ga mutum ya iya, amma in ya zo yi bai koyi magana ba.
Na faɗa muku wannan da misalai duka na faɗa muku. Da mutum ya shehun malami a zaure ko littafan nan duka iya koyarwa, amma bai koyi ya tsaya ya yi magana a gaban mutane da larabci ba. Sai ya ɗamaci wani jikansa ya ce ka ce musu kaza. Shi duk abin da aka faɗa zai ji, amma ba zai iya mai da jawabi ba don bai koyi wannan ba. Amma ka kawo littafi man ka ga gwanintarsa. To kar ku yadda ku zama haka, abin da nake tsoro kenan. To kuma in ba ku yin larabcin sai dai iya sanin ka'ida da iya cin gyara, to ta gina bata shiga ba. Kuna ji jama'a? Wani zai ce to ai in yayi zai bata. Haka ne kam. Ba wanda zai yi harshe ko shi ya haife ka na uwa an ce lugatul um, ba a ce lugatul abi, lugatul um ake cewa. Kowane harshe da ya haife ka to na uwar ake la'akari da shi a wurin iyawa, don ita ta baka nono, ita take fara magana da kai. Saboda haka ya kamata harshen da take ji ka fi iya shi. Kuna ji jama'a? To yau insha Allah ta'ala za mu kammala wannan littafi na biyu, kuma kai tsaye da yardar Allah bayan mun yi wata shimfiɗa sai mu shiga na uku, inda dama suna haɗe, ba yau ɗin ba dai. Ina nufin mako mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya, da yake in Allah yadda za mu yi mako mai zuwa. To, darasin da muka yi na baya-bayan nan su ne darussa da suke magana akan mafa'i, maf'ulun li ajalihi, maf'ulun mutlaq, maf'ulun li ajalihi. Li ajalihi ba shi za mu yi ba, ko shi za mu yi? To sun ce a'a. To maf'ulun li ajalihi mun ce yana bayani, ko ba haka ba, na me ka zo yi. Kaman ka zo, to me tambaya zai iya tambayar ka ce me ka zo yi? Ji'tul masjida li usalliya, ko kuma talaban lil ilmi, ko talaban lil ajri. Da'iman mansubi ne, mun faɗi wannan. Maf'ul mutlaq kuma shi ma da'iman mansubi ne, yana bayyana ƙarfin abu ko kuma launinsa, nau'insa ko adadi. Darabtu zaidan darban, wannan yana nuna ƙarfafawa. Darabtu zaidan darbataini yana nuna me? Darabtu zaidan darbal abdi, irin dukan da ake wa bawa. Wannan kuma me? Alhamdulillah. To darasin yau shine al-zarf. Shi ma ismun mansubun yubayyinu makan aw waqt husul al-fi'l, waqt aw makan husul al-fi'l. Shi yana bayanin a ina ne abin ya faru, yana bayanin a wane lokaci ne abin ya faru, ko dai lokaci ko kuma yana bayanin wato wuri. Kuna ji jama'a? Ku bar littafin ne ku fahimce ni tukunna a kwakwalwarku. Ko? In ka fahimta, to littafi kan naka ne, ka tafi da kayanka. Amma ba littafi ne karatu ba, da shi ne karatu da kowa ya saya tara a gidansa. Haka ne? Amma bayani shi ne karatu, bayani shi ne mai karatu. Saboda haka shi zarf aiki aka yi, to zarf da za a suna ne mansubi, ismu mansubun, zai bayyana mana a ina aka yi wannan aikin, ko zai bayyana mana da wanne lokaci aka yi. Kun gane?
Qumtu, ko kuma ka ce makastu fi Saudiya shahran. Makastu fi Saudiya shahra. Makastu fi'lun wa fa'ilun, fi Saudiya jar wa majrur, shahran zarfan, zarfun zaman mansubun bi fatahatin zahira. Khalas, mansubun, zarfun mansubun bi fatahatin zahira wa khalas. Qumtu في المدرسة شهرا، قمت في المدرسة أسبوعا، قمت في المدرسة يوما، ساعة، دقيقة، ثانية. ثانية second, دقيقة كما minti. Tun daga ثانية har zuwa daharan. Hinan, jalastu hinan, jalastu daharan, jalastu qarnan, qarn shekara 100. Waɗannan duka suna nuna maka zamanin faruwar abu. Me kai kaza a wannan lokaci, qarnan, daharan, zamanan, kaza, yawman, daqiqatan, thaniyatan, ismun mansubun bi fatatin zahira. Yayi. Sannan wanda yake nuna mana wuri yana kace tahta, fauqa, ha, janiba da sauransu. Waɗannan duka yana nuna maka wurin da abu ya faru. Wancan yana nuna maka zamanin da abu ya faru, wannan yana nuna maka wurin da abu ya faru. Su dukansu su guda biyun nan su ne zarf. Wannan zarful zaman mai nuna lokaci, wannan zarful makan mai nuna wurin da abu ya faru. Shi zarf yana da mabahis guda takwas, kamar mu ce yana da babi takwas da suka rataye da shi, amma ba za mu yi ba, ba za mu yi wannan dogon bayanin ba a wannan matakin. Assalamu alaikum. Na'am.
Eh, ba laifi su gama su musu aiki kuma su ci a hanya kuwa ko ka Allah. Eh, wakilinta zai iya zuwa, amma su yaran mai hankali kam zai iya zuwa gaskiya. Yawwa, ku zo da su, ita kuma wannan wakilinta ya zo gabatarwa ne kawai, amma dai su ji bayanin da za a yi din yana da kyau. Ina kuna kashe wanda a irin wannan. To,
Alhamdulillah, shi zarf na zaman da na makan yana da mabahith guda takwas, kaman babi takwas da yake rataye da su. Na ce ba za mu yi wannan dogon bayanin ba, amma ma same shi a gaba. Kamar da na faɗa muku cewa akan kawo maka abu daidai da yadda kake in an je gaba. Ai duk kun san wannan, ko a karatun boko haka ne. Amma an kawo maka, an ce maka suna, to suna barka suna shine wane kaza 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 shine suna. Amma cewa suna ya kasu kashi kaza, da su wane da su wane da su wane, kaga wannan sai an ci gaba ko? To irin wannan ne yake nufi. Mun gane jama'a? To mu duba littafin. Dan Maliku a cikin Alfiya Yace al-zarfu waqtun aw makanin dummana fi bidiradin kahunam kus azmuna, kahunam kus azmuna. Shi zarf suna ne na lokaci ko wuri da yake da ma'anar fi, ma'anarsa me? Fi. Makastu shaharan, ma'ana fi shahari. Wannan zarf ɗin ma'anansa fi. In ka kwatanta ka ji ba zai ɗauki ma'anar fi ba, to ya tashi daga wannan matsayin, don akwai wanda za su tashi su koma wani sunansu kuma yanzu ba zarfu sunansu ba. Al-yawmu ɗin akwai lokacin da za a ce maka ba zarfu ba ce. Al-yawmu yawmun sa'idun, al-yawmu yawmun sa'idun, al-yawmu mubtada'un marfu'un bi dammatin zahira, yawmun khabaru mubtada wa huwa al-yawmu yawmun, al-yawmu yawmun mubtada da khabar, sa'idun na'atun marfu'un. Al-yawmu yawmun mubtada khabar ya kare, sa'idun sifatin ne na. So saboda haka ya ce maka yana da ma'anar fi, kuma ya tattaro kaman ka ce kahunam kus azmuna, um kus una azmunan. Azmunan shine zarful zaman. Azmuna ga zaman a jiki. Um kus huna azmuna, zauna a nan zamuna. To kamar yadda na ce maku ya kasu wajen kashi 8 da sauransu. Allah ya sa mu je lokacin. ظرف الزمان وظرف المكان. الأمثلة: مكثت بالإسكندرية شهرا. مكثت بالإسكندرية شهرا. نازونا إسكندرية. الإسكندرية the second capital na Misra, Alexandria in ji Bature. To shaharan shine zarf na me? Zaman. Zarfu zaman mansubun bi fatatin zahira. Jalastu ma'a sadiqi lahzatan. Lahza. Eh? Oh, ta can na komo na bayan wannan ne, na kasan wannan na karanta. Sharibal maridu dawa a sabaha. Mara lafiya ya sha magani da asuba. Fi sabahi ma'anan safi. Tuqadul masabihu laila, ana kunna fitilu da dare. Lailan shine zarf na me? Zaman. Waqaftu amama al-mir'at.
An tsallake da abin.
Oh, na oh to muna kamawa daga can ne mai haka. Jalastu ma'a sadiqi lahzatan. Jalastu ma'a sadiqi lahzatan. Na zauna tare da abokina ɗan lokaci. Lahza ba shi da adadi.
Zaman.
Ba san wanne lokaci ne daga ina zuwa ina ba. Saboda haka daharan da hinan da lahzatan duk ana ce musu zuruful mubhama. Az-zurufu al-mubhama, zarafin da bai da iyaka. Akwai wanda suke shaharan, sanatan, yauman, kaza. Wannan ana ce masa az-zurufu al-mahduda. Az-zurufu al-mahduda. Ku riƙe wannan, yana da kyau. Ina cikin kashe-kashen da muce ba sai mun yi ba. Idan dai abu bai nuna maka minti kaza ko kwana kaza ko kaza ba, sunansa ghairu mahdud, ma'ana wanda ba iyaka da mubham kenan. Tajma'u an-namlatu qutaha sayfan. Tururuwa tana tara abincinta da bazara. Saifan, an san iyakacin saifu, an san lokacin da yake wucewa.
Saboda haka ya zama mai mahdud ko. Waqaftu amama al-mir'at, na tsaya a gaban madubi. Amama shine zarf, zarfin mai makan. Jayyid, zarfin makan. Jalasat al-hirratu tahta al-ma'ida, kuliya ta zauna a ƙarƙashin tebul, mindada, al-mindada, al-ma'ida, al-mindada da abu ɗaya, tebul. Tahta shine zarf, zarfin me? Makan. Jayyid. Namal kalbu khalfa al-babi, kare yayi barci a bayan ƙofa. Zarful makan. Jayyid. Yasibu lissu fawqa sur, barawo ya tsalle ta kan katanga. Ina zarf? Fawqa, zarfu me? Kan. Jayyid, jayyid. Jara aliyun milan, Ali yayi gudu mil guda. Ina zarf? Zarful milan zaman, milan zaman ne da dalili ba da tafiya za a je mil ba. To duk a zamani yake, daga nan zuwa can mil wuri ne ko zamani? Wannan shine bayani na zarf. Alqa'ida: ظرف الزمان اسم منصوب يبين الزمن الذي حصل فيه الفعل. Suna ne mansubi, yana bayyana mana zamanin da aiki ya faru. ظرف المكان اسم منصوب يبين المكان الذي حصل فيه الفعل. Shi kuma zarful makan suna ne mai fataha, yana bayyana mana wurin da abu ya faru. Illa iyaka yayi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Daga wannan bayan tamrinat sai an-nahwu al-wadih fi qawaid al-lugha al-arabiyya lil madaris al-marhalah al-ula, al-juz' al-thalith للمرحلة الابتدائية، تأليف علي الجاري والمصطفى أمين. الحمد لله، الله بامو إيكو يفعل مكة المبتدا وخبر والخبر ومطابقتهما. لا سن مبتدا كاسن خبر، yanzu mutabaqatuhuma ake so a koya maka. Me mutabaqatuhuma? In mubtada mufradi ne, khabar mufradi. In mubtada muannasi ne, khabar muannasi. In mubtada musanna, khabar musanna. Idan jam'i ne, shi ma jam'i ne, da sauransu. Shine mutabaqatuhuma. Na to in tambaya yayi kuma insha Allah ta'ala. To ko na ce na ba da aiki ma ba iya dubawa nake yi ba, tsakani da Allah. Ni kaina abin ya dame ni, kuma ka'idan koyarwa kan ya kamata, amma dai bisa tsakani da Allah, ai da hankalinku mutum bai gane ba, ba sai an sa shi ba da ƙarfi ko. Amma wallahi ni lokacin da na yi kusan na yi sa'a, malamin yana so na sosai, saboda yana ga ya ce ina ganewa, kuma kowane tamrini sai na yi tamrina ɗin nan, kuma in bai yi daidai ba kashewa yake iyaka, kuma ya rubuta min daidai ɗin. To gaskiya kuma kaɗan ne ake samu, don in ban gane ba tambaya nake. To kun ga ku gashi kun yi rashin sa'a, ba wanda zai tilasta ku ta hanyar rubutu, balle ya ga kun yi daidai ko ba ku yi daidai ba, balle ya gyara muku. Sai dai ku yi wa kanku faɗa da kanku. Eh, iyaka ta kenan ne. Amin. Ku tsaya ku duba da kyau, na tabbata mutum dai Waɗannan littafai dai ai ba laifi dai ya ɗan san wani abu a wannan layin ka.
Yanzu an samu abin da samu.
An samu, kuma in Allah ya da ba daina za a yi ba. Na'am. To a cikin wannan darasin. Na'am, a bahas. Karantin ma bare ta gano. Dab, Allah, wannan kalma ta yi gardama kenan. Bayan sa me ya ce? Ban ji ba.
Sakun layi na biyu.
Eh.
Akwai wata kalma da baki uku.
Baki uku.
Ba da ba da ta.
A bahas.
Eh, sakun layi na biyu.
Kai, akwai sakun layi ko an idza ne? Bayan karanta bayan mana da ɗan sauri da ɗan nesa. Kai ka gani kenan.
Wato wannan kalmar da ya faɗa din.
Ɗaya ɗaya. A sama. Aha.
Sabahan. Habaka kultan ne. Habaka ne haka haka.
Oh.
Kalmar zai zama habaka.
Na gane. Na ga wurin.
Na'am.
Wa yakfina li hadha an nabhatha fil mithalain awwalaini. Habka qultu.
Habka.
Eh.
Habka matsalan kenan.
Eh, kamar ka ce.
Na'am. To sai jumla ta ƙarshe.
Gaba ɗayansa.
Kafin gaba wannan ka'ida ya ce wa yusamma kullu min dhurufi zaman wa dhurufi makan maf'ulan fihi.
Fihi, yawa. Shi zarfu ɗin ana ce masa maf'ulin fihi. A wasu littattafai a madadin su rubuta maka zarf sai su rubuta maka maf'ulin fihi, don yana da ma'anar fi. Ba mun faɗa ba? Yana da ma'anar fi. To saboda haka wasu a madadin su ce zarfu zaman ko kuma azarf sai su ce maf'ulun fihi. Ma'anansa me? Zarf. Amin. Alaikum assalam. Mun karanta habbi anna abana, habbi anna abana me?
Kuma ba nan ba.
Anan. Na? Aha. Kaji wani ya ce ba nan ba.
Ko da mun daga cikin wanda ne.
Hab anna abana himarun aw hajaran mulkan fil yammi alasna min ummin wahida himariya yammiya ko to hab.
Kalmar kenan.
Na'am.
Da dai shine hab.
Ko ka kaddara. Na'am.
Zarfin nan da kasance wacce akwai mubhaman da
Eh, nace al-mubham wal mahdud. Al-mubham dahran hinan, kwana nawa ne hinan? Yasa ma malaman fiqh da suka zo magana hinu, mutum ya ce ya kaurace matarsa hinan, wai meye hukuncin sa? To luga ta yi tasiri, aka yi ta bayani. In aka ce hinan zarfi ne gairu mahdud, mubham kenan. Kwana nawa ne zai yi kafin ya dawo mata? To dama dole ne da luga shari'a, dan da larabci ake rubuta shari'ar. To dole masu luga sai sun shiga, sannan masana usul kuma su shiga su ma su yi nasu. Shi yasa ake so ko ina kaɗan gutsura, dan in ba haka ba za a barka a baya a wani layin. Saboda haka hinan irin su lahwa, zamanan ma bai da iyakaci, daharan da sauransu ba su da mubham ne. Mahdud kuma irin sa'atan, shaharan da sauransu.
Karnan ma an san shekara 100 ga wasu malaman. Bismillah. Alaikum salam.
Allah shi ne na hau kamar yadda ya faɗa mana, dama mutum ya iya yara yadda ake masa. Mu yanzu abu biyu ne, da yaran da gyaran duka gaba ɗaya. Shawar na tunda Allah sa mun kai wannan ƙarshen littafi, ko da a wata sau ɗaya, wata rana an zo koyarwa wani darasi, kwata-kwata a ɗauke Hausa. A ranar a yi da Larabci tsalla daga ɗan fara gwada mu haka.
Wanda kuma ya ƙi magana a ranar.
Eh, abu layi layi ma abu layi.
A hukunta shi ko?
Ya kuma da kai ba ba wani zai.
Gaskiya na da kyau.
Abu ba zai yi ba.
Duk da kowa dattijo ne da jikoki.
Kawai abin da ya kamata.
Liyan tafi a bihal wulidanu wa nahawuhum. To ina ga ko zai iya yiwuwa ko? Ko kuma wani wanda ya san ranar Larabci za a yi. Eh? To insha Allah Allah ba mu iko. Mu riƙa mu gwada ko? Alhamdulillah. Amin. Na'am.
Wani ma shawarin kamar yadda Malam Musa ya bayar, inda wani lokaci mukan zauna mu yi munakasha tsakanin mu. Zai hana kuma mu iya saka mu kuma mun zo munakasha tunda ba malam kuma mu gwada.
Eh. Har hatta watakila a yi musu akan wata kalma. Sai ce to za a je a duba.
A can ne ma ba za mu
Eh, zai fi. Ba laifi, gaskiya ne. Allah taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.